Wanda inda da muna da shugabanci na gari, sarakuna da manyan malamai masu tarbiyya, masu ilimi, su ya kamata a ce su zauna mu samarwa kawunanmu arewacin Najeriya alƙibla, wane ne ya kamata ya fito ya yi wa'azi. Ba kowa ne ba. Kafin ka kai tafsiri da ake yi abin nan da Ramadan, ba kowa ne zai buɗe filin tafsiri ba. A yanzu kowa ne yake bayan high Islamic kawai sai ya zo ya kafa abin nan, shi ma yana tafsiri. Tafsiri Qur'ani. Qur'ani da manyan malamai suke gudun tafsirinsa. To kamata a ce mun sami mafita. Duk wanda zai tafsiri a mai muƙabala, a mai interview, in ya ci interview kuma da ka ake yi. Na farko dole sai ya haddace Qur'ani, ya iya tafsirin Qur'ani da Qur'ani, tafsirin Qur'ani da sunna, ya iya larabci da kyau, ya san lungunan larabci da sarfu da nahwu da balaga da sauransu. Aka masa interview, idan ya ci sai a bashi certificate. Je ka ka je kai tafsiri. Sai ya zama duk wanda bai da wannan certificate na tafsirin ba zai yi ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Kusan kwanakin baya na samu tattaunawa da wani ma'aikacin gwamnati ne, amma yana da fahimta da addini. Sai ce ya ambaci gaskiya tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Ya ce ai da ya yi amfani da damarsa wurin ganin cewa duk irin wannan dokoki da ka kawo mana an yi musu matsaya. To dole malami kafin ya zo ya yi tafsiri kaza, dole ya cika wannan sharuɗa da kuka ambata ka ambata yanzu mana. Ya kawo ire-iren wani to in ba shugaba na irin mulki ba, to kamar yana da wuya a irin zamantakewar Najeriya abin ya yi cikin sauƙi.
Eh, su ɗin za su iya yi, sannan kuma akwai shugabannin musulmi ai. A yanzu mu musulmi ai ba kara zube muke ba, muna da shugaba.
Akwai sarkin musulmi.
Sarkin musulmi.
Shi ne Jama'atu Nasril Islam.
To, yawwa, to ƙarƙashin wannan Jama'atu Nasril Islam kamata a ce sarkin musulmi ganin yadda waɗannan abubuwa suka yaɗu. Kuma malam suna kawo mana matsala. Suna sa mana gaba da ƙiyayya. A maimakon mu so junanmu, mu haɗa kanmu, mu aiki tare, mu tsira tare, kullum muna cikin gaba. Wane ya zagi wannan, wane ya zagi wannan, abin da ake ciki. Ya kamata a ce Supreme Council for Islamic Affairs ko Supreme Council for Sharia in Nigeria za su iya ɗaukan wannan mataki collectively, su haɗu a yi matsaya, a yi dokoki wanda yake yana aiki ne kawai akan musulmi.
Gaskiya.
To muna fatan Allah ya kawo mana gyara.
Allah ya bani. Na san mai alfarma sarkin musulmi zai ga wannan saƙo malam. Zai gani Dr. Muhammad Nazifi Yunus daga birnin Jos. Na ga tabbas na san ma ya san da zaman ka kuma zai gani. Idan tabbatar maka tabbas zai gani.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Domin saƙonninmu suna zuwa a duk inda ya cancanta.
To alhamdulillah.
To ba mamaki wannan ya shajja'a sarkin musulmi ya ɗauko ya bi duk hanyar da ta dace wurin iyayen malamai wurin samar da wannan mafita.